A zamantakewan Annabi da Hafsa an taba samun matsala da Annabi ya sake ta, ba ba da labarin me ya kawo saɓaninsu ba. Wannan na nuna maka saki fa ba laifi ba ne. Yana zama laifi ne idan mai yin shi bai san mutuncin aure ba ko bai san me ya kamata ya yi ba. Ya mai da saki abun wasa, kawai da yana da kuɗi kawai saki wance ya auro wance. Ya mai da mutuncin mutane da rayuwarsu abun wasa, bai kimanta abin da ya kamata ya ɗauka da kima. Ba dalilin da kawai don misali kana da kuɗi ka kori wancan ka shigo da wancan. Inda gaske ne ka auro ta mana, ita wannan ɗin ka barta. Amma in rayuwan ta zan ba zai yiwu a tafi da ita ba saboda ɗabi'u da yanayin mu'amalan bai tafiya daidai, ba laifi ba ne a yi wannan, amma a yi cikin mutunci kuma. In za a rabu, a rabu cikin girma da arziki da kimanta juna. Mun gano wannan da kyau. Mala ya ce an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tallaka Hafsa summa raja'aha. Umar ya ce Annabi ya saki Hafsa sai kuma ya dawo da ita. Wannan hadisi ingantacce ne, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a lamba na 4275. Ba laifi ba ne dan an yi saki kuma an yi komi. So dama iyayen da ba su fahimci rayuwa ba sai su a mun ba shi ya dawo da shi, to mun an shi abu. A ba naku ba ne ai. Ai har yanzu fashin mata kuka yi. Da ya ce ya sake ta, ai auren bai mutu ba. Mun gano wannan da kyau ko? An girgiza shi ne kawai. Har yanzu matar shi ce, ba abin da ya taba wurinsu. Dolanta ne ta zauna ɗakinta ta idda. Idan aka sake ta ta kwashe kayanta ta tafi gidansu, to mala'ikun Allah za su ta tsine mata albarka har ran da ta dawo. Za ta ta shiga cikin la'ana da tsinuwa da ku iyayen. Ba a sakin mace ta bar ɗakin mijinta. Mun gano wannan. Allahumma sai in ba ta da yadda za ta isar da saƙon sakin zuwa ga iyayenta, to tana iya zuwa ta sanar da su ta dawo. Shi ma sai da izinin mijin. Mun gano wannan da kyau ku? Idan mutum ya saki matan shi, har yanzu matan shi ce in saki na ɗaya ne da saki na biyu, in bai kai saki na uku ba. Yanda rabon kwana yake haka zai ci gaba. Ranar girkinta in ya zagayo za a bata girki, za a mata cefane, sannan mijinta zai shiga ɗakinta kuma ya kwana. Ba abin da ya canza don an sake ta, ba abin da ya sauya. Zalunci ne da kuma jahilci da kama karya. Idan miji ya saki matan shi wai sai ya kwashe ina shi ina ya sai ya koma ɗaya ɗakin. Wannan ɗan karen jahilci ne da rashin sanin shari'a da kuma kama karya. Har sai ga ita ɗaya matar ta koma tana hura hanci, tana kallon wancan kamar wata daduro ne a gidan. Ta kasa gane ita da ba a sakin ba, ba ta fita komi a gidan ba. Yau da mijin zai kwanta ya mutu, rabon gado za a yi da ita ba tare da lura da ma an sake ta ba. Komi za a ba ta daidai wa daida, sannan za ta yi mai takaba. Kaga matan shi ce. Da Allah madaukin sarki ce la'allallaha yuhdithu ba'da zalika amra. A ina ne yuhdithu ba'da zalika amra? Yana wancan ɗakin ne? Sai ya shigo ɗakin ta. Mun gano wannan? Nan ne mai yiwa yanayin nadaman da zai ga tayi, yanayin kwalliya da zai gani, yanayin jawo hankali da zai gani, yanayin tausayinta da zai ji, yanayin kaza da kaza, wannan shi zai canza halin da ake ciki kuma a samu komi. Ma saboda al'ada da kuma jahilci ya sa an kasa fahimtar yadda abun yake. Ka zalunci 'yar mutane da gangar ko ita ta zalunci kanta. Wani lokaci jahilcin da wautan yana tasowa ne daga iyaye da danginta. An sake ki, shegiya mara mara zuciya, to zaman me kike yi? Fahi kwaso ina ke ina ki dawo ba, an gaya miki ba mu dojon aji ki ne. Ita kuma jaka Sai da ba ɗibo kaya ɗo ya tafi gida. Ya zo ya ce ya dawo da ita, sai ga wata tsigau tsigiyau cikin danginta ta taso, to mu ba mu ansa koman ba, ka ji jahila. Ba ku ansa koman ba, kuwa su waye? Kuwa su waye? Kina da inda za ki nuna wannan karatun cewa ba ku ansa komai ba, ko a jaridan Gaskiya Ta Fi Kwabo? Jahila. Ko a Ƙur'ani an gaya miki Ƙur'ani abin da kike bai hana ba? Ina gaya musu kausasan maganganu ne saboda tsaban wauta da jahilci sun kashe aure, Allah kaɗai san adadin shi. Ta wannan hanyar ne 'ya'yan da suka kashe masu aure suka zama karuwan cikin gida. Mun kai baka san me ke faruwa, mu mun sani. Tana can ɗakin mijinta tana rayuwa da ƙyar fa, da ƙyar, amma ta shiga rayuwar wasu. A samu dattijo a gaya mai magana, to dai kenan dama an gaya mai, wai wai dama an gaya mai. Ba bincike, ba komi, ba tata da tantance abubuwa, shi bai ganin laifin abin da shi take yi. Sai dai ce an mata, an mata, an mata. Ita kuma me ta yi? Jama'a kuna gane wannan da kyau ko? Miji shi ke da ‘yancin saki, kuma shi ke da ‘yancin kome. In yi ce ya dawo da matan shi ba, duk duniya ba wanda ya sai ce ba ta dawo ba. Duk duniya. Idan ko ta ce ba za ta dawo ba, to wani hukunci ne yanzu ya canza. Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu ba maganan saki ne da kome ba, yanzu maganan hul'i ne. An gano wannan ko? Ba cewa za ki ba za ta dawo ba, a za ta dawo, amma kuma kun canza shawara. To sai abu mataki na gaba. Amma yanzu ba sai kaga kana da mata, yarta ko wata ‘yar uwanta can dangin dangiro ko uwarta ma a wani lokaci na yanayin rashin mutunci, kawai sai zo ta tasa maka mata wai ta tafi da ita gida. Wai auren an fasa. Akwai wanda ya zo ya gaya man wannan cikin azumi, sun zo sun mai irin wannan kama kare. Na ce to sai kai yaya? Shi bai san me zai ba. Na ce je ka sa 'yan sanda su kama su. Ya ce ne mai ce kidnapping ne yayi. Mun gano wannan da kyau. Ce kidnapping ne. Da ya je, da yake ɗan bariki ne shi ma, sai ya ɗauko magana a dandalin da ake hira, sai ɗan gidan sai ya ji cewa zai je ɗauko 'yan sanda an yi kidnapping matan shi, kuma yana zaton ya gano gidan da aka je aka yi garkuwa da ita. Wallahi kafin ya fito wanka ya ji ana kirikicin buɗe ƙofa an dawo da ita. Ya ce malam sun ji bayani. Ji kuma kar ka gaya ma kowa ka fasa, kawai kai shiru. Ka manta da wai abin ɗan tafi da ita. Kai kaman baka san maganan ba. Sun ma bariki, fesa masu bariki irin na yau. Kai kaman baka san maganan ba. Kama je can kana masu jaje akan cewa kai ta asibiti a duba ta. Kyale in iska. Rashin mutunci ne matanka bayan an buga ma iyayen ritaya da aka baka kuma wani ya zo ya shigo huruminka. Cin da ya nuna ba mutunci, don me ba za ka nuna mai ba mutuncin don a zauna lafiya ba? Aure nawa suka kashe da wannan rashin mutuncin? Akwai wanda mijinta bai iya mata cefane fa, amma sai ya shigo hurumin aurenka. Ita ma ta shigo cikin hurumin auren. Si ruwa si tsaki su hana ka zaman lafiya. Da ƙyar suke rayuwa, wai su ce maka kana rayuwa da ƙyar. Kuma babu dalilin da zai sa su wannan abubuwan sai rashin mutunci. Mun gano wannan da kyau ko? Allah shi kyauta. To ku lura da waɗannan abubuwan, musamman matasa, kar ku mai da aure yayi, kar ku mai da aure gasa. Wane mata na ɗaya, yayi na biyu, kai ma sai kai na biyu, yayi na uku, kai ma sai kai na uku, yayi na huɗu, kai ma. Ba gasa ba ne, ka kalli situation da kake ciki. Aure ne a gabanka. Ya kula da gidanka? Ita na gidan ka gyara ta, ka kintsa ta, duk abubuwan buƙatuwa na yau da kullum kai mata.
Duk mace iri ɗaya ne. Matsalan abin da ke faruwa, ita na gidan ne ka mai da ita kamar 'yar aikin gida. Laifinka ne. Ba ta da wadatattun tufafi, ba ta da su, amma saboda zalunci ka ɗibi sababbin tufafi ka kai wani wuri. Ka gama da wannan bukatunta ne, ka sai mata kayan kwalliya da ka ɗiba za ka kai wani wuri. Kayan gayu ka sai mata 'yan takalma da 'yan jakukkuna da waraware da zabba da abun waya da ɗan kunne da duk abin da ake buƙata na yadda wancan ta ɗauki hankalinka da take yi. Ita ba wancan tana kasuwa ne, dole ta ɗan gyaggyara saboda ka shigo. To na gidan ka yi mata irin wannan gyaran? Koko ka batta ga ta nan kamar 'yar haƙin dankali, kullum busu-busu kayanta ɗaya, saboda zalunci sai shekara ta yi ne sai a ɗauki atamfa ƙwaya ɗaya ko biyu sai a jefe ta da shi sai baɗi kuma. Akwai zalunci da ya kai wannan? Sai sa Allah Allah suke su haihu don a kawo masa atamfofi su ɗinka, saboda sun san kai mugu ne. Mace ne za ka batta yau ko atamfa 10 kai mata a shekara, tsakani da Allah ka kyautata mata? So fa 'yan ƙyale-ƙyale ne. Baka gyara na gidan ba, ka ce tai kaza, tai kaza, kullum laifin da kake gani. Kai ka sa tsoron Allah cin abubuwanka? Ka gyara na gidan tsaf, in ta ƙi gyaruwa ko buƙata ta ciwo ka bayan ka getta na gidan, sai ka je ka yi aurenka. Mun gano wannan? Mecece wance in ka auro ta za ta zo da shi ba sababbin kayan ɗaki ba ne, ita wannan kai mata? Kaga abin bai ja hankalinka ba? Ai wancan ta yi fresh, ka ba wannan abinci da kayan daɗi da kayan marmari wadatattu wanda zai wadatar da ita, ita ma ta yi fresh ɗin? Ba ka yi ba ba. Kayanan ka ƙuntace ta, ka mai da ita yadda ka san ‘yar kuciya a cikin keji. Ba dole ta muje ta bushe duk ta yi ƙasusuwa ba. Ka bar ta kaca-kaca saboda zalunci, kuma ba ka son a faɗi gaskiya. Ka haɗa ta da hatsi, kullum hatsi yadda ka san wata tattabara, kuma kana da halin wannan, amma ka tafi kana hura kunnin ƙadangaren bariki, kana liƙa masa 'yan kunnin gwalagwalai, ba daman te magana sai a ce kishi take yi. Kishin me? Ka gyara ta tsaf, ka ƙura gudun buƙatunta, sai ka ce ke wance za mu raya sunna. Na me? Na ƙara aure. Ba ta da bakin magana, me ba a maki ba, ko me ba a baki? Yaushe rabanka da kai matanka kyautan kuɗi? Mun gano wannan? Wacce da kake son ta kake mata kyauta, ba kyautar na sa ta ji daɗi ba? Ita na gidan ba mace bace, ƙato ne ɗan uwanka ko gardi ka auro. Ka ba ta kyautan kuɗin ka gani.